Gaskiya.
1995 zuwa 96 zuwa 97, wanda aka zo aka yar kafin a yi 1999, sai an dawo da su. Yana daga cikin abin da nake da shi.
Ranka dai,
Misali, matasa kuma, tallafawa gajiyayyu, tallafawa talaka, musamman manoma da masunta a talaka kenan. Kuma tallafawa matasa wajen ilimi, ɗaukan matasa ma wanda sun yi karatu, ka ba su scholarship su je ƙasashen da suka ci gaba don su ga yadda suke tsarin su, su dawo su yi haka. Duk yana daga abin da mu muka tsara. Yau duk an yar. Amma kuɗaɗen, in ka zauna ka duba budget sosai, za ka gani ana fidda kuɗi haka. Idan shekarar ta wuce, sai ka duba kanka ka ce, wannan shekarar da ta wuce ga abubuwan da aka tsara, sai ka duba an yi su, ba a yi ba. To ina kuɗin yake? Yana aljihun waɗansu. Duk lokacin da aka tsara budget, an yi billionaires, amma fa na sata. Daga shekarar nan ta ƙare, sun riga sun zama billionaires. Haka ake tafe. Shi yasa a Najeriya a yau, ƙudan da ya zauna ya gano inda zuma take, abu biyu kaɗai zai raba shi da zuma: in shi ƙudan baya nan, ko kun rufe da leda. Shine Najeriya. Kuma manya-manyan da suke su ne barayin naku, su ne kudajen. Zuman shine Najeriya, shine gaskiya.
To ranka daɗe, yaya batun takararka ta shugaban ƙasa ya zuwa yanzu, a ya ake ciki?
Takara ina kai, ina ciki, kuma zan fara. Za a iya cewa me yasa baka fara motsi kamar yadda sauran suke yi ba? Mu muna siyasa ba da munafurci ba, muna yi ne fi sabilillahi kuma da gaskiya. Muna yi ne ba don a samu kuɗi ba ko a zo a ci a wane ya zama wane. A'a, Najeriyar na neman taimako tsakani da Allah. Shi yasa namu aƙidan suna da tsauri. Misali, ga wanda suke neman mulki fa, a jam'iyyar da ni nake bi shine PPN, People's Party of Nigeria, PPN. Mun tsaya ne muke duban Najeriya ta cikin bincike ga dukkan abubuwan da suka shafi ƙasar nan. To binciken shi ya ɗauki lokacin mu har zuwa yanzu, saboda ba zan zo gidan talabijin ina maganar abin da ban sani ba. Zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, alhali ban yi la'akari da kuɗin da za a iya samu ba da alƙawurkan da nake yi ba. Gobe ka samu mulkin, gashi kana so za ka yi ka kasa. Ko gobe ka samu mulkin, ga kuɗin, ga abin, amma ba ka da ƙarfin zuciyar tabbatar da shi, saboda waɗansu suna so su sace kuɗin kuma sun fi ƙarfinka. Ko kuma ka shigo siyasa, waɗansu sun baka gudunmawa na kuɗi, sai Allah ya baka dama, to kuma waɗanda suka baka kuɗin nan su zanto kai ka zama kamar remote control, kamar robot a hannunsu. Wannan ba aƙidan mu ba. Shi yasa nakan ce idan har Allah ya bamu dama cewa ga mulkin Najeriya a hannunmu, idan shekara 2 na farko ta zo, sai ba a ga bambancin mu tsakanin mu da da ba, ba a ga cewa kuma ga Najeriya an fara fidda ita daga cikin akuban nan kwata-kwata ba, to wallahi shekara 2 daidai zan yi resign, zan sauka, na yi murabus, kuma na miƙa kaina a hukunta ni.
To wannan
Domin idan har muka ce za mu iya kuma ba mu yi ba, kenan mun yi ƙarya, kenan mun yaudari Najeriya gaba ɗaya. To kuma dokar ƙasa dole ta koyi hukunta wanda suke mulki. Su ne muke so mu nuna cewa akwai doka a ƙasa, akwai tsari a ƙasa, akwai alƙawarurruka a ƙasa, akwai magana mai mahimmanci, mai martaba da gaskiya daga hannun wanda duk yake so ya shugabanci jama'a. Ba za ka zo kawai ka faɗa abin da ka ga dama ba, in gobe ta yi mutane sun manta. A'a, ana so a san cewa Najeriya da martabarta da martabar mutanenta ya dawo. Shi yasa mu ni amince ma na shiga siyasar kanta.
To wannan gwamnati kafin ta samu wannan kujerar madafun iko da take kai, ta yi kakatu, ta yi kuka, ta yi kowa.
Wa kenan?
Gwamnatin da muke ciki, game cewa za su magance cin hanci da rashawa.
Na'am. Na'am.
Ya zuwa yanzu gashi gwamnati an kasa, an tsare, kuma an ci kasuwar buƙata, har an kusan mai da hajja cikin jaka.
Na'am. Na'am.
Gashi ana shekara ta dab da ta ƙarshe ta wannan zango na farko.
Na'am. Na'am.
Ya kake ganin hangen batun cin hanci da rashawa a tsawon shekara 3 da wannan gwamnati ta yi?
Zan ansa maki kashe biyu. Na ɗaya, kamfen da aka yi akan daƙile rashawa da cin hanci a Najeriya, kuma kowa ya gamsu, kuma akan haka mutane sai suka dangwala ƙuri'arsu ma ita wannan gwamnati, ya bambanta da yadda ake bi akan daƙile rashawa da cin hanci. Amma ni a nawa Inda ni ne nake da izinin na yi abin da zan yi, ko kuma Allah ya ba mu dama mai za mu yi, shi ne ya fi damu na yanzu, shi zan gaya miki. EFCC, hukumar.